Mashahur babi na 49. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙasa na yi da kaina don kar su kula da hawayen da nake, duk wani motsin ta yana kallon ta Miro zubar hawayen ta yana jin kamar zubar dalma a cikin zuciyarsa. Darewa yake koya har suka isa wani ƙaramin asibiti. Hanifa ta rasa me ma za ta ce yana damunta, idan da sun samu ne za ta ce zuciyar ta ke mata ciwo. Sai ta bige da faɗin zazzaɓi da ciwon kai ke damuna. Na likita ya haɗa mata magani yana faɗin da sun samu ne a yi mata allura. Nan ta miƙe tana faɗin maganin ma ya isa, ta tsani allura. Miƙewa suka yi dukkanin su, Mansura da Aslam ya suka same ta jingine jikin mota. Mansura ce, ni dai na san wannan zazzaɓin yanzu ya kama ki dalilin kare, dama irin haka nake jiye miki. Kina gani dai duk wannan rawar jikin da yake miki yanzu ya daina saboda irin wulakancin da yake masa. Hannu na ɗaga mata, raina a bace. Me na ce Mansura, ki ƙyale ni na ji da abin da nake ji. Aslam ya ta ƙunshi dariya, duka na kai mata raina a ɓaci na ce, ni fa idan za ku yi iskancin ne zan koma gida, ai babu lalle babu dole ƙunshi. Mansura ce, Allah ya baki haƙuri, yanzu dai ki yi ƙoƙarin cika umarnin marigayi ko kya samu natsuwa cikin zuciyarki. Na ce, Mansura, kina ganin yadda yake wani ɗauken kai, ta yaya zan masa magana? Ta ce bari su zo. Tawowarsa muka hango, na yi saurin ɗauke kaina ina jin faɗuwar gaba. Na rasa me yasa yake min kwarjini yanzu. Shi ma tun daga nesa yake kallo na, suna ƙarasuwa ya ɗauke kansa. Abubakar ya miƙa ledar maganin ta, shi kuma Abubakar ya miƙa mata, suka shiga mota. Sai da suka hau kan titi ne Mansura ta yi shahada ta kalli Khalid a ta ce, Khalid, Hanifa na so ta yi magana da kai. Da sauri na zungure ta, wata irin harara na watsa mata wanda ya yi daidai da juyewar sai ya dan saki fuskar sa kaɗan yana kallon mu ya ce, wace irin magana ce? Ina sauraron ta, Allah dai ya sa ta alkhairi ce. Bata fuska na yi na ce, ni babu wata magana da zan yi. Kalle ni na minti 2 kafin ya ɗauke kansa da faɗin okay. Iya abin da ya ce kenan ya jiya yana mamakin yarinyar, duk ya ga alamun akwai maganar da take cinta, amma saboda tsabar taurin kai ta ce babu. Mansura ta ji haushin abin da na yi, dan muna sauka ta dinga zagina da faɗin daga yau ta cire hannunta daga lamarina, ko kallon ta ban yi ba muka shiga gurin ƙunshi. Ni ma yanzu na so mu jin haushin kaina kan abin da nake. Daga kowane ɓangare shirye-shirye ya kammala, ana ya gobe ɗaurin aure. Abu mutanen Gombe suka iso ga baki ɗayansa har da Abu. Na yi mamaki ƙwarai da zuwan su. Na yi kuma farin ciki masaukin su na yi na Abu ya zaunar da ni sai na sai haike min da kama misalai, ni dai na yi shiru. Ya ce, ina so ki koma ɗakin ki, ma'ana ina so ki amince gobe idan Allah kai ba a sake ɗaura muku aure ke da Khalid tsohon mijinki, saboda yanzu na yarda da nagarta, na yarda da kyawawan halayensa. Hakika Allah ya shirye Khalid, ya ɗora shi hanya madaidaiciya. Hawayen da ke zubo min na goge na ce, Abu, na amince buƙatar ka, a koda yaushe ina burin in ga na faranta muku rai, na amince Abu, albarka kawai yake sanya min da fatan alkhairi. Jikina a sanye na shiga inda Amma take, zubiya na yi jikinta ina kuka, cikin lallami da kyawawan lafaza take rarrashi na. Ta ce, mun yarda Hanifa, insha Allah za ku yi zama da ke da shi kamar yadda Allah yake so. Tunda da akwai sa albarkar iyaye a ciki, ina so duk wani kulli da ke cikin zuciyar ki ajiye shi guri guda, ki fuskanci abin da yake gaban ki. Aure ba wasa ba ne. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Tunani duk ya cika ni gami da fargaba, yanzu wani irin zama za mu yi da Khalid? Har yanzu zuciyata na shakar sa, gani nake yi kamar tuban mazuru yayi. Amma tunda iyayena na son abin, nima na karɓa don in faranta musu rai. Mansura murna take sosai tana faɗin, wallahi shi yasa nake ƙaunar dattijon mutumin nan, yana da halin girma, mutum mai kima da sanin ya kamata. Ai Abu yayi, Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya. Wai ko yaya Khalid zai ji idan ya ji an ɗaura auren sa da ke? Ta faɗa tana riƙe haɓa. Na ce, wallahi ni jin abun nake wani iri Mansura, har yanzu zuciyata bata yarda da shi, wallahi ina shakkar tsayawarsa, gani nake idan ya sake gani na gidan shi zai dawo da halayensa. Dan Allah ki daina wannan zambatun surutan, ki tsai da zuciyarki guri ɗaya. Allah na tabbatar Khalid ba zai sauya miki daga inda yake haka ba, kuma zaki ji daɗin zama da shi sosai, ko da can baya ma ƙarancin ilimi ne da kuɗi da kuma tsautsayi, amma na san yanzu ba zai taɓa yin gangancin rabuwa da ke ba. Kawai na ce. Ta ce gobe ɗaurin aure, amarya bata shirya jikinta ba, dan Allah dube kin ga da kin gyara jikinki da yafi. Na ce, Mansura, ki ƙyale dan Allah, Allah ya fargaba ke damuna. Miƙewa ta yi ta ɗauko jarkar zumar ta take sha kullum da safe da dare, ta ce ki fara da wannan, bari in haɗo miki gari da madara. Na ce Allah sauke, ba zan sha ba. Kallo na take da mamaki ta ce kina so ki je ya ji lami salam kenan. Na ce abin da ya dame shi ne, ni ba zan yi wani shaye-shayen magani ba saboda shi, sai na bari na ga kamun ludayin zama da shi tukunna. Dariya Mansura take, ta ce sai wani cika baki yake kamar ba kya son sa, jiya fa na ga irin rikicewar da kika yi. Yanzu san baya burge ni balle in yi kishin sa. Mansura dai jin ta kawai take, ta san ƙarya take. Alhamdulillah, komai aka sanya wa lokaci to da izinin Ubangiji sai ya zo. Yau Juma'a, yau ne ranar ɗaurin auren duka.
Kowa ya halara, ango yana cikin kaya iri ɗaya, komai iri ɗaya. Khalid ya shiga cikin siyasa je shi da mahaifinsa duka ba su san abin da yake faruwa ba sai da suka ji muryar wani maroƙi yana faɗin, "To alhamdulillah, kowa ya halara, yanzu za a fara ɗaurin aure insha Allah. Yanzu a ɗaura auren Khalid da Hanifa kan sadaki 100,000." Take Alhaji Lawan ya fito da kuɗi ya aje gaban Abba, malamin suka shiga aikinsa. Alhaji Tijjani saki baki yana kallon ikon Allah, bai ce komai ba har sai da aka shafa fatiha. Khalid ko su man tsaye yayi kawai yana bin bakin mutane da kallo. Ganin an shafa fatiha ya tabbatar masa da gaske ne. Cikin natsuwa aka ɗaura auren Abubakar da Mansura kan sadaki 100,000, ita ma Aslamiya sadaki 50,000 aka shafa fatiha. Guri ya hautsi ne da gaishe gaishe gami da rabon alawa da goro. Khalid da tawagar abokan suka zube gaban Abu suna godiya. Khalid ya riƙe hannun Abu, ya ma rasa me zai ce shi kan Abu murmushi kawai yake masa gami da fatan alkhairi a zaman auren su. Haka taro ya watse, kowa na cike da farin ciki da annashuwa. Kafin ki ce kwabo, gidan mami ya cika da yan uwa da abokan arziki. Duk wanda ka duba zaka same shi yana walwala da farin ciki, banda Nasrin. Kuka kawai take, ta san idan Hanifa ta shigo gidan mai bi ƙarshen zamanta da Khalid ya zo. Wani irin bacin rai ne ke damuna tun sanda ji labarin an daura auren. Na shiga toilet na ci kuka na na koshi. Mansura ta shigo cikin wata lafiyayyar shadda da aka yi mata ɗinkin buba gaba da baya, duk surfani ne na mutan Senegal. Kana ganin ta kaga amarya. Na fito daga toilet ido na jajir ya sa ta tsaya kallo na kafin ta ce, "Kuka yake kenan?" Share ta na yi na zauna ina shafa mai. Ta ce, "Ki sanya irin wannan shaddar ta jikina don Allah ki fito yanzu, Abubakar ya yi min waya, ga sunan kan hanya." Na ce, "Me za mu yi musu?" Ta ce, "Sun zo gaisuwar iyaye ne, za mu yi hotuna da su da abokansu." Shiru na yi mata kawai, babu wata kwalliya da na yi. Ina gama shafa man na zura rigar, ban ɗaura ɗan kwalin rigar ba, kawai na yafa jikina da shi. Yari da sarƙa na fashion na sanya kawai na fito. Mutane suka dinga kallo na suna min Allah ya sanya alkhairi. Inda aka sauƙi su Abu na nufa. Yau ma kamar jiya haka Abu ya zaunar da ni yayi ta min nasiha. Amma ta yi min jikina duk ya sanyi, na ji komai ya fice min aka. Bayan sallar azhar su Abu suka ɗauki hanya. Na yi kuka matuƙa da tafiyarsu, da ƙyar ƴan uwan mama suka shigar da ni gida. Zuciyata cike da kewar iyayena, Inno da sauran dangi na, yaya Hafiz da yaya Nasir. Wasila da sauran kwanciya ne ina kuma wanda ya janyo hankalin ƙawayenmu da ke cike da ɗakin, zawarawa da 'yan mata har da matan aure. Kawai sai suka shiga tsokana ta, musamman zawarawan cikin, suna faɗin ina ma su ne suka yi aure, wallahi da babu wanda ya kai su farin ciki. Amina ta ce, "Ni dai jin su kawai nake, ni kaɗai na san abin da yake damuna cikin zuciyata." Khalid duk ya rasa ina zai sanya kansa saboda farin ciki. Ranar yayi rabon kuɗi wanda bai san iyakarsu ba. Waya ta hanji tana ƙara wata ke kusa da ni ta miƙo min, na duba nan ba ce babu suna, murya a cunkushe na yi sallama. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "My wife." Faduwar gaba na ji shiru na yi, na ce, "Na san kina ji na, okay? Dama ba wani abun ba ne yasa na kira ki a waya. Na turo yanzu zaki ga sako ƙarfe 8 FM da akwai dinner da za mu fita insha Allah." "Okay," na ce na kashe waya ta. Wayar yabo da kallo ya ta a bakinsa yana raya abubuwa da dama kan yarinyar. Ba komai ba ne. Aiken kayan fita gurin dinner ne, material ne mai mugun kyau da tsada. Ɗaurin auren su wani irin ɗinki aka yi masa, doguwar riga, jikinta duk wasu irin tutoci masu kyau. Ɗinkin ya bani sha'awa sosai kuma na san zai min kyau a jikina. Kuma ya fita. Takalmi da jaka iri ɗaya, sai wasu irin curls irin ƙirar Dubai masu stone a jikinsu. Sarka a warware har da zobuna uku cikin ɗan kit ɗinsu. Gaskiya sun burge ni matuƙa. Haka 'yan ɗakin suka ruɗe da ganin kayan, wai dole sai na tashi sun fara shirya ni. Mansura ce, "Ai gwara ku yi mata da gaske, don wani irin baƙin hali ne da ita." Ganin sun takura min ne yasa na miƙe na je na yi wanka na fito. Suna faɗin, "To ko kefa?" Kowa dai da irin surutun da yake min. Wani irin kamshi ne ya buge ni lokacin da na shiga motar. Ya mai da murfin ya rufe. Zagayowa ya zauna mazauninsa ya ja motar a natsa. Motar take tafiya kan kwalta. Motar su Mansura na gaba, ta sa Asalamiya na bayan mu. Kowane ango shine ya ɗauki amaryarsa. Babu wanda ya yi wa dan uwan shi magana, tuƙinsa kawai yake yaƙi kallon inda nake. Haɗa raina na yi nima, ko da wasa ban kalli gefensa ba, sai dai kamshin turarensa ya sanya min wata irin munguwar kasala. Ya kalle ni babu yabo babu fallasa, magana yake so yayi sai ya fasa. Buɗe motar yayi ya zagayo ya buɗe min. A takure na fito, ganin yadda duka ido yayi ca kan jama'ar Khalid da suke dakon zuwansa da amaryarsa. Suka fara aikin ɗaukar pictures ɗinsa suna masa fatan alkhairi. Hannunsa kawai yake ɗaga masa yana godiya. Ya rasa ta ina mutane suka gane yayi aure, bai taba yarda da cewa duniya ta san da shi ba sai yau. Kujeru shida ne a jere, kowanne ya zauna da amaryar shi. Tunda na zauna nake bata fuska, gani nake kamar kallo na ake, mutane za su gane ni din bazawara ce da yarinya ta.
Maganar Amina ta ɗazu na tuno, inda take cewa wai babu wanda zai gane ya ce na yi auren fara, ballanta na haihuwa. Sai na ga kamar zagina take, ina ganin kamar mutane za su gane a cewar wai har na fi su Mansura kyau da nuna ƙuruciya. Jikinsa ya matso da shi jikina, na yi saurin motsawa ina watsa masa wani irin kallo. Wayar sai ya miƙa wani abokinsa da ke tsaye yana mana dariya, ya karɓi wayar yana ta faman ɗaukar mu a hoto. Raina duk ya ɓaci ganin yadda yake wani na niƙar jikina. Ɗauke kaina na yi a bazata, na ji ya juyo da fuska ta, leɓen sai ya ɗora kan nawa. Na yi saurin fisga, amma duk da haka shi sai da gayin nan ya ɗauki hoton mu a haka. Na ga ya nuna masa yana dariya. Can gefen su Mansura sai dariya suke, abin ya ba duk wanda yake gurin sha'awa. Khalid kan pictures ɗin ba ƙaramin kyau suka yi masa ba, take ya ɗora shi kan fuskar wayarsa, fuskar ɗauke da kayataccen murmushi. Haka aka ci gaba da gabatar da dinner ɗin, kowa na cikin farin ciki. Alhamdulillah, dinner ta yi kyau, ta kayatu yadda ya kamata. Wani irin ciwon jiki ke damuna ga bacci, don haka motar kawai na zauna ina kallon suna ta faman gaishe gaishe da su ɗauke hoton. Cikin zuciya ta ce hoto dai, hoto dai, mutane ba sa gajiya. Motar ya buɗe ya rankwafo da kansa, saurin kawai da kaina ne. Ya ce, "Ki fito, za mu yi hoto da abokaina za su tafi." Kamar da dutse yake magana, rai a ɗan fata ya ce, "Ko ba kya ji ne?" Na juyo da ɓatacciyar fuska na ce, "Ba zan yi wani hoto ba." Kallo na yi minti 2 kafin ya ce, "Okay." Ya matsa daga gurin, tsaki na ja ina kallon sa yana magana da su, su kuma sai dariya suke masa. Ɗauke kaina na yi cike da jin haushin su. Yaya Tahir ne ya faɗo a raina, na yi saurin duba zoben azurfar da ya sanya min a hannuna, na ji ruwan hawa yana ƙoƙarin zubo min. Zoben nake murza ido na a lamshe nake tunanin rayuwar mu da shi. Allah sarki, a duniya ba da babban masoyi sama da shi. Na so in yi zaman aure mai tsayi da shi, Allah bai nufa ba. Yaya Tahir na so na, na son farin ciki na. Na ce, "Insha Allah ba zan mance da kai ba a rayuwata, kayi min halaccin da ba kowane namiji ya yi min irinsa ba." Waye kike magana akan shi? Sarkan muryarsa ta daki dodon kunne na, ashe a fili na yi maganar, na ɗauka cikin zuciyata. Na buɗe ido na nan ina kallon sa har ya shigo motar yana ƙoƙarin kunna ta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.